Shirin yaƙi. Taho maye mai bi da maza yaƙi.
Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu. Kamar yadda kuke gani, ga Alkanin Bello a tun Abuja na so mu haɗu da shi, Allah bai yi mun haɗu da shi ba a wannan mota da ya ɗauka. Na zo Kaduna kuma sai na ji ya ce zai to Kano, to amma yanzu gashi mun haɗu a gidan damben Kano na gidan damben Ɗanlici. To Alkanin Bello, mutane da yawa suna cewa wai wannan mota wai ba kai ka ci ta ba. To saboda haka suna cewa garkuwa ne, shine nake so kai wa mutane jawabi su ji da bakin su, kuma jiyau ne ni, jiyau ni ga ne kai wa mutane, amma magana su ji da bakinka. Saboda haka bayan na gama hirar kai zan je in ɗauko mota kuma nuna musu ga ta ka zo da ita. Me zaka gaya wa masoyanka ga baki ɗaya?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina godiya ga masoyana na gida da na birni da na ƙauye. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba, da wanda nawa lehi, don saboda ka san ita wasa in dai kai kana dan wasa kana lehi ga jama'a sosai, wasu kai musu lehi, wasu ka gyara musu rai, wasu ka bata musu rai. To ita dai wasa in dai za ka yi baka san abin da Allah zai yi can gaba ba, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Eh, wasa sai dai kawai kamar mu Allah na shi iko. To ni dai wannan wasan da an ka zo an ka faɗa mini ina gida, kuma an ka ce zan yi, nace zan yi. An ka zo an ka kira ni, ni zo Kaduna. Mun ka zo Kaduna an ka ce ran Juma'a, ran Asabar mu je. Mun ka tashi mun ka je ne sanin gidan ɗan ka, mun ka tashi sai ba wani mun kai mota mun ka je. Bayan mun je kuma an ka zo kowa na faɗin magana te wani faɗi banza dai wani faɗi yi. Ni dai na riga na san ba mai yi sai Allah.
Gaskiya ne. To Ali, a wasan da kuka yi mun ga cewa ba ku taɓa shan wahala a wasan damba ba gaskiya a wannan kamar wannan wasa da kuka yi. Akalla ba Asabar kun yi turmi kamar 14, kuma da sannan daga wannan turmin ma ba a sami kisa ba, aka dawo da yamma aka zo aka maimaita wannan wasan. Yaya kake gani a wannan wasa? Ka taɓa yin wasa mai wahala wannan kuwa ko?
Gaskiya ban taɓa yi ba, saboda ko lokacin da zamana festival da na rage nauyi 11 ban sha wahala ba da ni wannan lambar. Saboda dan ba ce ba boyin ba komi ba komi, inda akwai boyin da tun waje ma na cire shi. Amma da aka ce kuma ba boyin dai lamarin dai ba boyin ba mi da sai na bar mu Allah ikonsa. Bayan mun zo kowa ya gaji kowa ya galabaita, sai mun ga zo kuma an ka ce to a bari da an jima.
To ala, akwai wanda suka dinga bugo waya wai wanda ba su samu halatta zuwa ba, suke cewa wai Alƙanin Bello saboda gajiya ma wai har aman jini kai, haka ne ko faɗan mutane ne?
Wallahi ban yi amai ba. Ya za a yi amai? Nan ni dai mutum gajiya duk mai rai yana da jini ai yana gajiya.
Gaskiya ne.
Gajiya dai na gaji, shi ma ya gaji.
Gaskiya ne.
Kowa ɗauke wuta, kowa kai bai bugun kowa. An gaje da murci za a dawo a yi, kuma an ga dawo da murci an ga zo an kai turmi huɗu, Allah ya ban nasara da buge shi.
To ala, wai akwai wanda suke cewa wai bigewar da kai ma wai wacce kuma saka wai kokawa kai ka ture shi, yaya zaka ce da mutane akan wannan?
Abin da an kai a fili ba a koyo ba, kuma duniya kowa ya gani, wanda adda waya ya diba ya gani, wanda bai da waya kuma ya sa wani dan uwa ne ya diba mai. Idan turo ne ko turo ne an ka ce ko yanzu aka ƙara cewa turo ne a dawo ina yi.
Gaskiya ne.
In kuma akwai wanda ya ce turo na yanzu yana ƙara sawa ya sa wata ya zo mu ƙara haɗuwa ko Kano ko Zaria ko kuma Sokoto, duk da inda aka dambe inda an ce.
To Ali, yanzu ya kake gani wannan mutum ɗaya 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 ɗin da ake sa mota, kana ganin wani ci gaba ne ya zo muku ku 'yan dambe, ko kuma kana ganin abin zai ɓaci a nan gaba?
Gaskiya abin ci gaba ne, saboda ya taka rawar gani ya tashi. Saboda ya yi abin da ya kamata a jinjina masa. Yadda in ka ci mota ba sai wanda ka ga dama ka ba, ba wanda ya cewa ya wahala daga rabali sai ku ci ɗin kashi ɗaya dole ka ba. Amma kaga irin wannan an samu mutum nawa, kuma ita irin wannan ita mata damban Kano daban, damban Abuja daban. Yadda shi wannan zai tsara nashi, shi wancan bai tsara nashi haka nan. Shi ma yadda wannan zai tsarawa, shi kuma wannan ba zai taɓa tsarawa ba. Amma dai duk da yadda suka tsarawa da har yanzu ba su kawo irin na Kano ba, ko ba gaskiya ba? Sai dai shi na Kano matsala ta tunda ana sawa da yawa. Ko ba gaskiya ba?
To yanzu kana ganin akwai wata shawara da zaka iya bawa kamar sauran masu gidajen dambe, tunda kai kana ganin sa daidai ɗin nan kamar ci gaba ne, kana akwai shawara da zaka iya ba su su ma su dawo hakan ko yaya?
Ai ka san yanayin Abuja da Abuja tana kamar kudu.
Na'am.
Ita kuma nan muna kamar arewa. Duk wanda aka ce ya biya ₦1000 ba zai biya ba. Amma haka can da ya zan barki na taho na taho na, duk wanda aka ce Naira dubu da gudu zai biya. Amma yanzu don ka zo ka tsare nan Kano an ka ce naira dubu dubu, wallahi wani ba zai biya ba. Kuma ka bincika na yan aron masu sun yawa. Idan ka sai a banza dai ko bai sai ya sai motar 300,000. To 1,000 in ka lisa wani ba zai biya ba. Wani kuma in ya shiga wani ba zai shiga ba, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Amma ita Abuja irin muraban yanya har Lagos ka ce ko 2,000 ka sani da cire biya. Saboda dai nan muke kamar gaban za can wani na son ya gan mu ba zai gan mu ba.
To Allah baka sa ka ɗauki wannan mota kuma ga ta kamar yadda na gani, kuma bayan mun gama hirar nan da kai zan ɗauko ta mutane su gani in nuna musu a duniya cewar ga motar ka, su daina jin jita-jita cewa ba baka mota ba. Saboda haka kuma a bakinka yanzu ka faɗa cewa gaskiya ne kowa ya sha wahala a wannan dambe tsakanin kai da Garkuwar Cindo. Kana ganin cewar yanzu a wannan yanayi kamar yadda aka gama damben nan kuna kisa nawa da nawa da kai da Garkuwar Cindo?
Yanzu kaga ai har yanzu shi aka bana. Tunda ya yi man kisa uku. Ni kuma na yi mai ɗaya, kaga akwai sauran yaƙi gaba.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Amma ni da yanzu magana zan wa mutane, ina wa mutane don Allah don Annabi, wala namiji wala mace, na gida da na daji, na birni da na ƙauye. Wanda na ɓata mana ina ba shi hankuri. Wanda kuma nawa ba daidai ba, don Allah don Annabi ya hankuri. Kuma ina godiya musamman ga masu gidaje na na Kano da na Kaduna da na Sokoto da na Lagos, kai na duniya gaba ɗaya. Ina gaida kowa da kowa, ina wa kowa fatan alkhairi. Kuma don Allah duk wannan nan walayi ya yahi mini, kuma in ni ma lahi abun na bata ma da to kira ni don Allah ka yi mun magana in gyara.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani Ali Kanin Bello ne yake jawabi a wannan gidan nan na Kano, kuma gashi yana neman alfarma ga ƴan uwansa da abokanansa da masoyansa. Ya ce duk wanda ya batawa da Allah ya yi haƙuri, in ya yi laifi bai sani ba a kira shi a waya a yi masa bayani, insha Allah rabi ko me zai gyara. To kada ku manta mai wannan hira da Ali Kanin Bello shine Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuke kallo gashi nan. To yayi mantuwa kamar me kenan?
Ina ya kamata na yi magana na sa kowa ban sa mutum uku ba. Ya kamata a ce na sa su. Ina haka ina da ni kaga dai duk abin da Allah ka yi ai yayi min, ina da gida.
Gaskiya ne.
Ga mota guda biyu na da. Yanzu haka kasa. Kuma ga mata na guda biyu ina da. Ina da yan yara guda biyu, ina da Hafsa, ina da Buga, ina da Hawwa'u. Ina da Ibrahim, ina da Hajara. Kaga ina gode ma Allah.
To ƴaƴanka nawa kenan gabaki ɗaya?
Ƴaƴana guda uku, akwai Ibrahim, akwai Hafsa, akwai Hawwa'u. Sannan mata na akwai Hajara, akwai Buga.
Matanka biyu kenan.
Yawwa, sannan ina tsohuwa wanda aka ce ma Hadiza.
To Ali, duk dai da mutane dai sun san garin ku, wasu suna cewa a Sokoto kake, wasu suna a Zamfara kake, ina ne ainihin garin ku ne?
Ni dan Zamfara ne, amma ko cikin Zamfara ina Gumi Local Government, kuma ko Gumi ba Gumi nake ba, ƙauyen Gumi nake. Ina cikin Gelange. Ina cikin Gelange, ni dan Gelange ne, amma ko yaro ka ce Gumi ka ce Ali Kanin Bello zai kai ka gidana.
To Ali Kanin Bello, akwai wani abu guda ɗaya. Akwai coach ɗinka na Kano wanda yanzu a gurin hirar nan shi ma ya ɗan kawo maka ziyara yanzu, shi ma kuma ina so zan ɗan haska wa mutane su ɗan gan shi a wannan lokaci. Wanne irin godiya za ka yi masa da abubuwa da yake baka ta gudunmawa, wato shine Sanin Kurna a baya? Eh, na'am.
Wannan coach ne yana saboda ya yi bakin ciki, lalle dole ya yi bakin ciki lokacin da ina da Kano. Ya so in bige Garkuwa Kano, to amma da Allah bai yi ba, kuma ana min zagon ƙasa, kuma sai kuma dai abin bai yi ba. Amma na san lokacin da na bige shi can ya ji daɗi sosai. Gashi nan muna tare da shi ya wanda aka ce ma Sanin Kurna. Da haka ba abin da zai yi sai dai in ce Ubangiji
To coach, wani irin farin ciki zaka dan nuna a wannan yanayi da Allah sa Ali Kanin Bello gashi ya zo da motarsa har garin Kano gurinka, ya zo ya nuna ma a matsayin ya ciyo mota daga Abuja a matsayinka na coach ɗinsa a jihar Kano?
Gaskiya ne, kana kallon fuskata ka san farin ciki na baya koyuwa, haka abin yake.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, ni ma na taya shi murna sosai, Allah ya taya shi riko saboda alhamdu annabi.
Kuma ina gaida mai gida na masoyi na Labaran Dan Gwamba.
To.
Duk duniya wannan makaɗin da ya wuce shi. Daga shi sai a shan baki da dan gobe. Ina gaida su waɗanda ina musu marhaban, ina gaida su kuma ina musu fata alkhairi.
To,
sauran makaɗa da sauran uwayenmu da jikoki da abin nan.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani Ali Kanin Bello kenan ba ya zo da motarsa garin Kano wacce ya ci a hannun Garkuwar Cindo, kamar yadda kuke gani ya muku godiya da abubuwa da kuke taimaka masa da na addu'a da wannan. To Ali Kanin Bello, mun gode, Allah saka.
Taho maye mai bi da maza yaƙi. Taho Sannu da fama, sannu da yaƙi, goga. Kowa ka haye makaran shi yana ɓaci. Taho maye mai bi da maza yaƙi. Kaji ɗan damben da ba ya shaye-shayen komi. Daga tuwo sai nama ya daddaka ma masu shaka shi.